Ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar sun ƙaƙaba haraji kan dukkanin kayan da za a shiga da su ƙasashensu. Wannan dai wani mataki ne na samar da kuɗaɗe ga sabuwar ƙungiyar AES da ƙasashen uku na yankin Sahel suka kafa da nufin bunƙasa tattalin arzikinsu bayan ficewarsu daga ECOWAS. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soji sun sanar da cewa sabon tsarin harajin, wanda zai fara aiki nan take, zai shafi dukkan kayan da suka tsallaka kan iyakokinsu, amma banda kayan agaji. Sun ce za su yi amfani da kuɗaɗen harajin kayayyakin ne wajen ɗaukar nauyin ayyukan sabuwar ƙungiyar da suka kafa, amma kawo yanzu babu cikakken bayani akan yadda tsarin zai kasance. Wannan mataki dai manuniya ce ga ƙarin tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen uku da ƙungiyar ECOWAS da suka fice daga cikinta a farkon shekarar nan bayan sun zarge ta da gazawa wajen tallafawa yaƙin da suke yi da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi. Ficewarsu daga ECOWAS da ƙirƙiro sharuɗan cinikayya tsakanin ƙasa da ƙasa ya kawo ƙarshen gwamman shekaru da aka shafe ana kasuwanci babu shamaki tsakanin ƙasashen yammacin Afirka. A shekarar 2023 aka kafa ƙungiyar AES a matsayin wata yarjejeniyar inganta tsaro, daga baya kuma aka faɗaɗa ta zuwa ƙungiyar inganta tattalin arziki da alaƙar ƙasa da ƙasa da nufin taimakekeniya tsakanin ƙasashen da ke cikinta. Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar dai suna cikin ƙasashe matalauta a duniya kuma suna fama da matsalar tsaro, musamman ma yaɗuwar ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da Alƙa'ida da IS. Matsalar tsaro ta tilastawa miliyoyin mutane gudun hijira a ƙasashen, kuma ta taimaka wajen bayar da kafar kifar da zababbun gwamnati da kafa gwamnatocin mulkin soji.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To, matakin ficewar Nijar daga rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen tafkin Chadi ya fara jan hankalin masana, inda suke bayyana fargaba kan makomar yaƙi da mayaƙan ISWAP. A ranar Lahadi ne hukumomin sojin Nijar suka sanar da matakin ficewa daga haɗakar ta ƙasashe huɗu da suka ƙunshi Najeriya da Kamaru da Chadi da kuma ita Nijar. A maimakon haka, gwamnatin sojin ta Nijar ta ce za ta yi amfani da sojojinta da ta janye ne domin kare bututu da cibiyoyin haƙan fetur na ƙasar. To, na tattauna da Barista Bulama Bukarti, masanin tsaro a yankin Afirka ta Yamma, ga kuma abin da yake cewa game da matakin na Nijar.
To, wannan janyewa da ƙasar Nijar ɗin ta yi babban abin takaici ne, kuma ba wani wanda zai yi murna da wannan al'amari sai mutum ɗaya, ɗan Boko Haram, domin yanzu za su samu damar numfasawa. Domin wannan mataki zai raunana wannan haɗaka ta ƙasashen nan guda huɗu ta aƙalla hanyoyi guda uku. Na farko, kaga idan Nijar ta janye, dukkanin sansanoni na sojojin haɗin gwiwan nan waɗanda suke a cikin ƙasar Nijar dole a rushe su, sojojin da ba na Nijar ba su fita su bar ƙasar. Abu na biyu, dukkanin bayanan sirri waɗanda ake samu daga Nijar za a rasa su. Sannan kuma abu na uku, haɗin gwiwan da ake da sojojin Nijar ɗin da sauran ƙasashe, shi ma wannan haɗin gwiwan za a rasa shi, saboda haka haɗin gwiwan zai samu naƙasu.
To, kamar ya kake ganin dalilan ita Nijar, musamman kan batun za ta janye sojojinta ne domin kare bututunta?
To, kare bututun mai yana da amfani, amma kuma wato za ka iya cewa ne zan kare bututun mai amma ka kwashe sojojin da suke kare al'ummu talakawan Nijar, musamman waɗanda suke wannan iyaka da ai biris da su domin za a kare bututun mai. Kaga abin da ya dace a yi shine idan sojojin ba su isa, in babu isassun kayan aiki, sai ita Nijar ta yi ƙoƙarin samar da waɗansu wanda za su je su kare wannan bututu, su kuma waɗannan su ci gaba da aikin da suke yi saboda abu ne mai muhimmanci. Idan ka kalli wannan matakin, na gaya maka cewa zai cutar da haɗin gwiwar, amma ba wanda zai cutar irin ƙasar Nijar. 'Yan Boko Haram ba inda za su ɗunguma su tuttuɗa su koma irin iyakan Nijar. Kuma ba kowa za su kashe ba, al'umman Nijar za su kashe wanda ba su jo ba su gani ba. In ka kula, ita wannan haɗin gwiwar a ita ce tafi kowace nasara wajen ƙoƙarin yaƙar Boko Haram. Kuma yanzu da aka janye, kaga ai za ka buɗe iyakan Nijar ne gaba ɗaya tunda ka ce za ka janye sojojin. Kaga an yi watsi da ran al'umma, an yi watsi da gonaki da kasuwannin al'umma, an yi watsi da makarantu da asibitocin al'umma, za a je a kare bututun man fetur kenan.
To, kamar ya kake ganin zaɓin da ya rage wa su sauran ƙasashen, musamman diba da makomar yaƙi da Boko Haram?
To, abu na farko shine ƙasashen nan su ci gaba da ƙoƙari na diplomasiya ƙasar Nijar ta dawo. Domin Kasancewarsu a cikin wannan haɗaka na da muhimmanci, kuma muna ƙaunar 'yan uwanmu na Nijar waɗanda abin zai shafa da ma sauran ƙasashe idan wannan janyewa ta tabbata. Abu na biyu, idan Nijar bata dawo ba, to lalle ne ƙasashen nan su ƙara ƙarfafa haɗin gwiwarsu. Kayan aikin da za a rasa da sojoji dalilin janyewar Nijar, Najeriya da Kamaru da Chadi su ƙara yawan sojoji da yawan ƙarin kayan aiki. Sannan iyakan Nijar inda za a janye waɗannan sansanoni waɗanda da suke kama a ɓangaren Nijar, sai a dawo ɓangaren Kamaru ko ɓangaren Najeriya inda ya dace a kafa waɗansu sansanonin da za su ci gaba da kare wannan gurare. Abin da nake kira shine kada gwiwan waɗannan ƙasashen uku ya mutu, kamata ya su yi ƙoƙari wannan ya zama kamar zaburarwa ne gare su, su ƙara yawan sojoji da yawan kayan aiki, sannan su ƙara yawan sansanoni, sannan su samo sababbin dabarun ci gaba da tattara bayanan sirri.
Barista Bulama Bukarti kenan, masanin tsaro a yankin Afirka ta Yamma.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.